Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 39. Suna kammala yin breakfast ɗin. Anti Jidda ta sanar musu za su fita shopping, tun da gobe za su bi Daddy su wuce. Najima murna ya kama ta, domin haka kawai take ji ta ƙosa ta koma gida wajen Gwaggo. Ƙarfe 12 suka fito baki ɗayansu zuwa compound na gidan. Najima na sanye da bel da ya rufe iya wuyanta zuwa ƙirjinta. Da ƙyar ta amince ta sanya shi, domin da farko cewa ta yi, ya yi ƙanƙanta, ba za ta iya fita da shi ba. Sai da suna suka dage har Anti Jidda ta sanya baki, sannan ta amince ta sanya shi suka fito ɗin. Anti Jidda da Uncle Musin suka fito daga ƙarshe. Cikin wani irin taku manne da juna suka ƙaraso parking space ɗin, yana yi musu unlocking motar. Idanuwansa akan Najima da ke amsa call ɗin Luba, yake faɗin, "'Yan matan Mommy, let's go." Daga haka ya buɗe wa gimbiyar tasa front seat ta shige, ya mai da murfin ya rufe. Bayan ya sumbaci side face ɗinta. Najima na ƙoƙarin buɗe side ɗin da take ta shige. Sai gani ta ya buɗe mata yana binta da wani mayan kallo. Ta ɗauke kanta tana ji zuciyarta na sake shiga ƙunci. Shi kuma ko a jikinsa ya buɗe side ɗinsa ya shige, ya tashi motar suka fice daga gidan. Yawo suka yi sosai suna siyan duk abin da ya yi musu. Ko kaɗan ba su tausayin naira domin akwai su kuɗin. Ita dai Najima ba ta iya zaƙewa ta ɗauki komai ba. Sai abin da Nasirin ta zaɓar mata. Ita karan kanta ko abu ɗaya ba ta ɗauka ba. Biye da su kawai take tana shan kallo abinta. Wani katafaren boutique suka shiga inda ake sai da kayayyaki na maza da na mata. Akwai haɗaɗɗun ready-made na kaya iri-iri masu kyau da tsada. Najima ta dinga bin su Nasirina a baya tana ƙarewa tsaruwar kayan kallo. Suka dinga zaɓar kaya masu kyau da ya yi daidai da zaɓinsu. Amma Najima ta kasa ɗaukar ko kala ɗaya. Sun isa wajen wasu bubus da aka rataye su kala-kala. Sai Najima ta kai hannunta kan wani bubu na wani jacquard voile mai shegen kyau. Kafin ta kai ga ɗago shi, sai jin saukan muryar Musin ta yi daga bayanta yana faɗin, "No baby, wannan kalar ba zai dace da black skin ɗinki ba sis. Ɗauki wancan straight gown ɗin, za ta fi miki kyau ko don yanayin structure ɗinki." Wani irin shock ɗin kalamansa ne suka tsaida gudun jini daga jikin Najima. Ƙirjinta ya shiga wani irin bugawa. Tana mai ɗago kanta da sauri ta saci kallon gefe da gefenta, domin ganin ko Nasrin na wajen har lokacin. Ganin su can nesa tare da Anti Jidda suna ɗaɗɗaga wasu riguna, sai ta sauke ajiyar zuciya. Ta fara taku cikin sassarfa domin isa wajensu. Zuciyarta na ci gaba da bugawa da sauri da sauri. Bata san me hasala zuciyarta ta ji baki ɗaya wani irin haushin Uncle Musin ɗin ya dira a zuciyarta ba. Ta nanata kalmar structure a zuciyarta ya fi cikin carbi. Tana takaicin yadda aka yi har ya ƙare mata kallon ƙurilla ya gano yanayin structure ɗin jikin nata da ya furta. Wani irin da na sani ya lulluɓe zuciyarta akan biye wasu Nasrin da ta yi ta fito da wannan ƙaramin gyalen da ba shi da maraba da babu. Nasrin ta dube ta time ɗin da ta ƙaraso wajensu tana faɗin, "Ya na ga hannunki Rabbana, Najima babu abin da kika ɗauko zaki ce?" Najima ta shagwaɓe fuska tana shirin buɗe baki ta yi magana. Uncle Musin da ya ƙaraso wajen ya riga ta da faɗin, "Ungo Nasrini, riƙe mata wannan rigar. Na ga bata ɗauki komai ba ne na zaɓar mata shi." Ba tare da damuwa ba dukkanin su suka dube shi suna haɗa baki wajen faɗin, "Thank you, Uncle Musin." Ai Najima ta cika kunya da yawa. Ko meye abincin kunya a zaɓar abin da kake so oho. Najima dai mutuwar tsaye ta yi tana jinjina wannan wace irin rayuwar wayewa ce suke yi haka. Sami ta a zuciya irin tata da take hango tana da kishi. Da ita ce Anti Jidda tabbas sai ta ji wani iri akan abin da Uncle Musin ɗin ya yi. Amma ita Jiddar ko a jikinta. Sai ma rigar ta ɗaga tana tambayar shi size nawa ne ya ɗauko wa Najimar. Ya dubi Najima da wani irin duba da shi kaɗai ya san ma'anarsa ya furta, "Ask her honey, ni kawai ɗauka na ban san tsaya duba size ba." Najima sai ta yi gaba kawai tana laluban hanyar fita daga wajen, domin ba za ta iya juran ganin wannan abin takaicin ba.
Bata sanya aka ƙare ba domin jingina ta yi da jikin motarsu tana jiran su. Bata damu da daɗewar da suka yi ba su. Dama kuma daga nan ɗin sai gida za su wuce. Ba za su sake zuwa ko ina ba. Suna isa gida Najima ta riga kowa ficewa daga motar. Ta nufi cikin gida, haka kawai take ji ta ƙosa gobe ta yi. Su koma gida wajen Gwaggo. Duka nan falon ƙasa suka yi masauki, amma ban da Najima. Ita sama ta haura kai tsaye zuwa masaukinsu ta faɗa toilet. Fitsari ta yi ta ɗauro alwala ta fara gabatar da sallar azahar da ba su sami yi ba. Tana idarwa ta ɗaura da la'asar da lokacinsa ya shiga shi ma. Tana idarwa su Nabi na shigowa hannunsu riƙe da bag ɗin shopping ɗin da suka yi. Nasrin ta direwa Najima nata a gabanta tana faɗin, ga naki tun da kin kasa zaɓar komai. Ni dai na zaɓa miki abin da na ga ya dace. Rigar da Uncle M ya zaɓa miki ma na ciki. Najima ta jinjina kai ta ce a taƙaice, thank you Nasrini. Allah ƙara arziki. Nasrin ta amsa tana wucewa zuwa toilet. Nabila ta zauna daga saman sofa tana faɗin, please sis Najima, idan an yi fita irin wannan ki riƙa sakin jikinki, kina yin abin da ya kamata. Sam bana son wannan noƙewar da kike yi, kina nuna kamar mu da ke akwai bambanci. Please ki bar yin hakan domin idan momi ta ji ko daɗi faɗa za su yi ba za su ji daɗi ba. Najima ta aika wa Nabi sassanyen murmushi kafin ta yi magana cikin sanyin muryarta tana faɗin, sorry Nabi, yau ɗin ne baki ɗaya nake jin kaina wani iri. Tunda na yi wani mafarki da Inna Mairo, sai na tashi ina jin jikina da zuciyata sam babu daɗi. Nabila sai ta dubi Najima cike da tausayi da kulawa ta ce, ayya sorry Najima, addu'a zaki dage da yi mata, Allah ya gafarta musu ya sa suna kyakkyawan matsayi. Sorry. Najima ta gyaɗa kai cikin raunin murya ta furta, amin Nabi, ina yi mata addu'a babu dare babu rana. Nabila ta jinjina kai ta ce, na sani Najima, Allah ya ƙara mana juriya da haƙurin rashin ta baki ɗaya. Najima ta amsa a sanyaye tana miƙewa ta zare hijab ɗin jikinta. A ƙoshe suke ba su da buƙatar cin abinci, domin sai da suka yi lunch a wani ƙawataccen wajen cin abinci na masu hannu da shuni. Sosai suka ci suka ƙoshi kafin su ci gaba da yawon yin shopping ɗinsu. Hakan ya sanya Najima ta lalubi saman gado ta kwanta tana janyo wayarta ta kunna data ta hau online. Sam bata bi ta kan wasu kaya da Nasirin ta ce nata ba ne, domin ji ta yi ba ta buƙatar komai. Novel ɗin da take bi ta fara karantawa. Tana cikin karatun ta ga shigowar kira daga Gwaggo. Sai da ta ɗaga wayar cike da ɗoki suka fara gaisawa da juna. Sun daɗe suna waya da Gwaggo da ke sanar da Najima cewa mai yasa kawai bata biyo yayansu Adnan sun taho tare ba. Najima da kanta gaba ɗaya ya yi wani mugun yin kwaba da maganar Gwaggon. Sai ta kasa cewa komai. Da ta ga Gwaggo za ta ja zancen ya yi tsawo, sai ta sanar da ita cewa ba su san zai je Kedi ba ne, da wataƙila sun biyo shi. Wani murmushi ne ya ƙwace a fuskar Najima, tam inda Gwaggo ke tambayar ta ko tana son wani abu a dafa mata kafin su taho a goben. Najima ta limshe idanuwanta, kulawa da Gwaggo ke nunawa a kanta na sanyaya zuciyarta. Cikin sanyin murya ta furta, komai aka girka miki Gwaggo shi zan ci. Kar ki wahalar da Tabawa, duk abin da kika tashi kina jin ci a girka miki, ni kuma idan na dawo shi zan ci. Ta saurari kalaman Gwaggo daga ɓangarenta, kafin ta ajiye wayar tana sake sakin murmushin da ke bayyana farin cikin kalaman Gwaggo suka haifar a zuciyarta. Anti Jidda wasu haɗaɗɗun fashion ta baiwa Najima haɗe da wasu dogayen riguna na English waist da ta taho da su daga London. Riguna ne haɗaɗɗu waɗanda aka siya da kuɗaɗe masu nauyi. Najima ta amsa ta dinga zabga godiya, tamkar ba za ta daina ba. Yayin da Jidda ke kwaɓarta da cewa godiyan yayi yawa haka nan. Ko ta manta ita ɗin yayarta ce. Najima ta kame baki cikin zallan nuna ƙaunarta ga Jidda ta furta, ban manta ba Anti Jidda, amma idan an maka kyauta wajibi ne ka gode. Nasirin ma suka taya ta godiya bayan sun amsa mata kyautar daga wajen Anti Jidda. Motar Dadi da direba ɗinsa Wambai ke ja sun iso ƙofar gidan Anti Jidda misalin 12:30 na rana. Zuwa lokacin yayyafin ya ɗauke gaba ɗaya.
Garin ya yi wani irin ni'ima a lulluɓe. Suka sako daga upstairs ɗin jaye da luggage ɗinsu. Suna jin wani kewar Anti Jidda da za su yi na kama zukatansu.
Ina mutanen ƙasar Nijar, Maraɗi da kuma Niamey. Albishir a gare ku, Hajiya Mira za ta shigo cikin ƙasar Nijar tare kuma da kayayyakinta iri daban-daban. Za mu zo muku da magungunan sanyi, maganin gyaran nono, maganin gyaran hips, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan da waɗannan mallakokin da kuka daɗe kuna jiransu. Sannan albishir a gare ku, amaran bayan sallah da ke ƙasar Nijar, za mu zo muku da kayayyakinmu na gyaran jiki wanda za mu zo mu gyara muku jikinku mu da kanmu, kama daga kan salon, makeup, kitso, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran uwar gida, wankin ƙafa har ma da lalle. Ina amaren da suke cikin ƙasar Nijar kuma suke buƙatar Hajiya Mira ta gyara su ciki da waje ita da kanta. Ina uwar gidan da take buƙatar mai mata gyara ciki da waje domin ta dawo amarya a wajen mai gidanta. Ina kuma mai jegon da ta haihu take buƙatar ta gyara kanta domin ta dawo budurwa a wajen mai gidanta. Dukka za ku iya yin bukin ɗinmu domin za mu shigo da kayayyakinmu iri daban-daban na gyara ciki da waje, mu gyara ku da kanmu. 'Yan ƙasar Nijar, kar ku bari wannan damar ta wuce ku, domin Hajiya Mira da kanta za ta kawo muku ziyara cikin ƙasar Nijar domin ganawa da ita da kuma tattauna matsalolinku masoyanta na ƙasar Nijar. Idan kin san kina da wata matsala a cikin gidan aurenki da ta shige miki duhu, kike buƙatar kuma ku gana da Hajiya Mira, to ki share hawayenki domin za ki gana da Hajiya Mira. Nesa ta zo muku kusa, ku 'yan ƙasar Nijar, wannan dama ce a gare ku. Hajiya Mira za ta shigo ƙasar Nijar a ranar 30 ga watan April, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Shawwal. Don haka ga waɗanda suke ƙasar Nijar suke buƙatar gyaran jiki, kitso, makeup, salon, wankin ƙafa, lalle ko kuma siyan magungunan Hajiya Mira ko kuma ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Sannan ga waɗanda suke son koyon gyaran jiki ciki da waje ko makeup, wankin ƙafa, kitso, lalle, duka su ma za su iya tuntuɓar mu domin za mu koyar da su a kan farashi mai sauƙi. Za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi kamar haka. Don Allah idan kin san ba a ƙasar Nijar kike ba, kada ki mana magana ta wannan lambar. Lambobin su ne 081 63 92 33 33, wato 081 63 92 33 33, 081 63 92 33 33.
Suna jin wani kewar Anti Jidda da za su yi na kama zukatansu. Anti Jidda da Uncle Musin na biye da su har zuwa bakin gate. Ya damƙa kowa envelope a hannunsa. Najima ita ce ta ƙarshen amsa, tana mai ƙin duban fuskarsa domin jikinta kawai ya bata ita yake ƙarewa kallo kamar koyaushe. Ya yi ƙasa da muryarsa yana faɗin, "Beauty, ga naki, ku sha ice cream idan kun isa Kedi. Za mu yi missing ɗinku sosai, ki kula min da kanki, kin ji ko?" Najima da san kalamansa suka kasa zama a kunyarta. Sai ta yi masa godiyan kuɗin da bata san yawan ba, tunda suna rufe ne a cikin envelope. Ta yi gaba zuwa wajen motar Daddy ba tare ta sake dubansa ba. Ya saki wani ɓoyayyen murmushi suna ƙarasa wajen motar shi da Jidda da ke manne da shi. Gaishe da Daddy suka yi cike da ladabi, ya amsa yana sake tambayar Jidda ƙarfin jikinta. Ta ba shi tabbacin samun lafiyarta. Suka sake yin sallama da juna da 'yan ƙannan nata. Tana duban Najima take sanar mata da irin missing ɗinta da za ta yi ko a wajen 'yan abubuwan da take girka mata Na kwaɗayin masu ciki. Najima murmushi kawai ta dinga yi tana mai ƙosawa su tafi, saboda yadda idanuwan Musin suka hana ta sakat. Ta rasa wani irin jarabar kallo ne yaka yake mata tamkar wani maye. Har wani ajiyar zuciya ta sauke, time ɗin da motar ta ɗaga daga bakin gate ɗin gidan Anty Jidda, suka dinga wa juna bye-bye har suka ɓace wa ganin juna. Gudu sosai direban Dadi yake yi, hakan ya sa suka iso Kaduna cikin awa 1.5 da 'yan wasu mintuna. Najima ita ta fara ficewa daga motar, ta nufi ɓangaren Gwaggo kai tsaye ba tare da ta jira su Nasirin ba. Wani irin fitsari ne ya cika mararta. Ga kuma ɗokin son sanya Gwaggon a idanuwanta da ta taho da shi. Duk suka bi bayanta da kallo, time ɗin da suka ga inda ta nufa. Nabi da Nasirin tana sakin murmushi ta ce, Naj fa ba ƙaramin kewar Gwaggo ta yi ba. Kin ga ko jiran mu ba ta yi ba. Ta yi gaba abinta. Nasrin ta saki murmushi ta ce, ina ruwan Naj? Baki ji Gwaggo har cewa ta yi me yasa ban biyo yayi Edi tun jiya a dawo mata da Najimar ba? Nabi ta jinjina kai tana faɗin, ina jin su ISIS, let's go, wallahi na gaji. Suka yi gaba zuwa ɓangaren su suka bar Saminu mai baiwa flowers ruwa zai shiga musu da jakunkunan su. Najima na shiga ɓangaren Gwaggo ta kwaɗa sallama cikin siririyar muryarta. Gwaggo da ke zaune cikin falon ita da Edi Dukku da ke daga can saman sofa a kwance. Ta amsa sallama Najima tana faman mata oyoyo. Naj ta sanya kanta cikin falon tana zame bel ɗinta. Ta riƙe a hannu ta nufi wajen Gwaggo da sassarfarta tana faɗin, na yi kewarki Gwaggo, barka da hutawa. Ta tsugunna a gaban Gwaggo fuskarta na sake cika da bayyanannen murmushi. Gwaggo ta kamo hannunta ta riƙe tana faɗin, barka da dawowa Najimata, ni ma na yi kewarki sosai, ya kuka baro Jiddar? Naj ta amsa da faɗin, lafiya lau Gwaggo, ki taya mu godiya don Allah. Gwaggo ta jinjina kai ta ce, to an gode Najima, maza je ki kiyo wanka ki zo ga abinci nan. Najima ta amsa tana miƙewa tsaye, riƙe da bag da veil ɗinta, ta ratsa ta cikin falon sosai, inda za ta ɗauki hanyar korido ɗin ɗakunan baccinsu. Hancinta ya shaƙo mata wani daddaɗan ƙamshin, wanda zuwa yanzu ta haddace sa a kunyarta, tare da sanin mamallakinsa. Ta sake ƙara sauri don shigewa ciki, ba tare da ko da wasa ta yi gigin kallon cikin falon ba. Bari har ta ga wannan miskilalliyar face ɗin tasa. Edi Duku da tun shigowarta akan idanuwansa ne, har zuwa duka maganganun da suka yi da Gwaggo duk yana jin su. Sai ya ɗauke idanuwansa daga bin bayanta da ya yi da kallo har ta ɓacewa ganinsa. Ya saki ƙaramin tsaki daga can ƙasan zuciyarsa yana jin haushin yadda idanuwansa ke yawan fisgar kansu suna ƙarewa black girl ɗin nan kallo. Ya miƙe yana isa wajen Gwaggo tare da sanar da ita zai fita. Ta dube shi da tsantsar ƙauna da kulawa ta ce, ba za ka ci abincin rana a nan ba kenan? Edi ya jinjina kai ya ce, I'm okay Gwaggo, bata ajiye min wannan sinasir ɗin da ta bawa ta yi, zan ci idan na dawo anjima. Daga haka ya fito daga side ɗin baki ɗaya ya nufi ɓangaren Dadi. Ta ƙofar baya ya shiga bai bi ta cikin gidan ba, domin bai shirya jin hayaniyar su Nasrini ba, saboda ya san yanzu suna nan sun cika momi da hayaniyar dawowarsu. Suna gaisawa da Dadi ya yi masa sannu da zuwa ya fito ya bar gidan cikin haɗaɗɗiyar motarsa. Dawon shi sai manyan gayu irinsa da suka tara suke kuma ganiyancin lokacinsu. Port Harcourt. Ƙarfe 1 da wasu mintuna motar Ramla ta faka daga bakin wani surkukun hanya. Ta kashe motar tana duban yadda Hanna ke ƙarewa lungun kallo. Ta ɗan saki murmushi tana faɗin, to Hannatu mun iso. Yanzu kafafunmu ne za su shigar da mu cikin lungun domin mota ba za ta shiga ba. Don haka bismillah mu je ko? Daga haka ta fito daga motar bayan ta zare ke ɗin. Hanna ta fito jiki a sanyaye, zuciyarta na faman dakan lugude. Abinka da rashin sabo, Ramla ta kulle motar suka durfafi wani ɗan siririn lungu suka dinga tafiya. Sun yi tafiya mai nisan gaske kafin su ɓulla wani ƙaramin bukka da ke can bakin wani ruwa. Babu gida gaba babu baya.
Daji ne tata, sai kukan tsuntsaye kawai da ƙugin ruwa kake ji. Jikin Hanna tuni har wani ɓari ya fara lokacin da suka isa bakin bukkar, wanda aka cika shi da tarkacen surkulle kala-kala. Ramla ce ta buɗe baki ta yi kirari cikin harshen Turanci. Da alamu bokan nata ƙasurgumin Inyamuri ne da Hausa bata ishe sa ba. Daga ciki wani gandamemiyar murya ta kece da wani irin dariya da ya yi amsa kowa cikin kunnuwanta baki ɗaya. Ramla ta yi wa Hanna nuni da hannu akan su shiga cikin bukkar da ke dab da bakin ruwa. Taƙi kaɗan ne tsakanin bakin bukkar da tafkeken kogin da ke mamaye da wajen. Jikin Hanna na rawa suka shiga suka zauna. Ta sauke idanuwanta akan shirgegen farin inyamurin da duk jikinsa ya ji tatu. Fuskan nan babu kyawun gani, kamar yadda gaba ɗaya halittarsa ma ba mai kyawun ganin ba ne. Kafin ma Ramla ta kai ga buɗe baki ta yi magana, ya riga ta ya fara koro musu buƙatun da suka kawo su gare sa. Cikin harshen broken English da 'yar Hausar da yake haɗawa da ita a gurɓace. Idanun Hanna suka yi wuƙi-wuƙi kamar an jijjiga ɓera a buta. Dukkanin jikinta banda ɓari babu abin da yake yi, musamman da ya ambato mata sunayen kaf zuriyansu Edi Dukku, daga kan uwarsa har ubansa. Ya ci gaba da magana cikin Hausarsa da ba mai kyau ba yana faɗin, ka zo ne don ka mallaki zuciyar shi, ya zama kai kaɗai kake juya ragamar rayuwarsa. Hakan ba zai taɓa faruwa ba, domin guy ɗin yana da wani magani a cikin jikinsa da aka bashi tun yana ƙarami. Ko an yi masa magani ba zai taɓa yin tasiri a jikinsa ba, zai lalace. Sabida haka ba za mu taɓa samun biyan buƙata daga gare sa ba, yadda kuke da buri ba. Ya dakata da maganan yana ɗauko wani ƙaton madubi mai sheƙi, ya cilla shi zuwa wannan ruwan da ke bakin bukkarsa. Take wani haske ya cika wajen, sai ga fuskar Edi Dukku ya bayyana. Hanna dukkanin jikinta ya ɗauki rawa. Ta danne bakinta da ke shirin fasa ihu. Boka ya kece da dariya yana ci gaba da faɗin, wani ɗan tsoho cikin kakanninsa shi ne ya bashi makarin da sihiri ko tsafi ba zai taɓa yin tasiri a jikinsa ba. Kuma tsohon ya jima da mutuwa ya tafi da laƙaninsa, bare mu bi wata hanyar mu karya shi. Ba mallakar zuciyarsa ba ne mafita a gare ki, domin hakan ba zai taɓa faruwa ba. Saboda zuciyarsa ba halicce ta don ta so ki ba, ke kaɗai aka jarabta da muguwar soyayyarsa. Ya dakata yana sake hautsina dajin da wani irin mahaukaciyar dariya. Hanna bata san lokacin da ta fashe da wani irin kuka ba. Dukkanin jikinta na sake ɗaukar rawa kamar mazari. Ta dubi Ramla da ko kaɗan babu wani firgici a tattare da ita, ta ce cikin rawan murya, tashi mu tafi maman Ama, ki tashi mu tafi, na haƙura da koma menene. Ramla ta watsa mata wani kafirin kallo, tana mai da dubanta kan bokan ta ce, yanzu me mafita? Haba boka, kai fa gagara ba ne, ba a ja da kai wajen iya aikin gaya wa jini na wuce. Ka samo mana mafita ko ta wani hanya ce, domin aminiyata tana tsananin son mallakar zuciyar mijinta ita kaɗai. A raba shi da dukkanin 'yan matan da ke bibiyansa waɗanda suka zame mata barazana. Ramla ta ƙare magana cikin wani irin murya mai bayyana bushewar zuciyarta. Hanna ta ɗago idanuwanta a razane tana kallon Ramla. Kalamanta na ci gaba da girgiza zuciyarta tare da jefa ta razani mai ƙarfin gaske a ruhinta. Boka ya sake kecewa da dariya yana buga ƙasar da ke gabansa. Cikin wani jan faifai ya kafe idanuwansa tsayin mintuna yana wani irin ayyuka. Kafin ya dubi Hanna da ke jiran kit ta kwasa da gudu ya ce, babu wata mafita illa guda ɗaya zuwa biyu. Cike da zumuɗi Ramla ta ce, sanar da mu mafitar komin tsaurinta. Matuƙar za a samu biyan buƙata za mu bi dukkanin sharuɗai. Boka ya jinjina kai yana sake buga wani abu mai kama da dodon tsafi ya ce, mafitar ita ce za ta nisanci yin wankan janaba idan sun yi tarayya da shi. Ba za ta yi wanka ba sai ya yi kwanciya 7 ba tare da ruwa ya taɓa jikinta da sunan wankan tsarki ba. Hakan zai faru ne bayan ta zuba mishi ruwan maganin da zai sha a cikin lemu ko abinci. Maganin kuma za a jefa underwear ɗinta ne a cikin wancan ruwan maganin.
Amfanin maganin shine da zarar ya sha, duk duniya ba zai iya sake kusantar wata mace ba sai ita. Duk soyayyar da zai yi wa wata halitta a duniya sai dai ya tsaya iya fatar baki, amma ba zai iya taɓa iya haɗa shimfiɗa da ita ba. Ba za ki iya mallakar zuciyarsa ba, amma kuma zai dai dinga liƙe miki ne tamkar kaska, domin a jikinki ne kaɗai zai dinga samun nutsuwa a shimfiɗa.
Ina mutanen ƙasar Nijar, Maraɗi da kuma Niamey. Albishir a gare ku, Hajiya Mira za ta shigo cikin ƙasar Nijar tare kuma da kayayyakinta iri daban-daban. Za mu zo muku da magungunan sanyi, maganin gyaran nono, maganin gyaran hips, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan da waɗannan mallakokin da kuka daɗe kuna jiransu. Sannan albishir a gare ku, amaran bayan sallah da ke ƙasar Nijar, za mu zo muku da kayayyakinmu na gyaran jiki wanda za mu zo mu gyara muku jikinku mu da kanmu, kama daga kan salon, makeup, kitso, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran uwar gida, wankin ƙafa har ma da lalle. Ina amaren da suke cikin ƙasar Nijar kuma suke buƙatar Hajiya Mira ta gyara su ciki da waje ita da kanta. Ina uwar gidan da take buƙatar mai mata gyara ciki da waje domin ta dawo amarya a wajen mai gidanta. Ina kuma mai jegon da ta haihu take buƙatar ta gyara kanta domin ta dawo budurwa a wajen mai gidanta. Dukka za ku iya yin bukin ɗinmu domin za mu shigo da kayayyakinmu iri daban-daban na gyara ciki da waje, mu gyara ku da kanmu. 'Yan ƙasar Nijar, kar ku bari wannan damar ta wuce ku, domin Hajiya Mira da kanta za ta kawo muku ziyara cikin ƙasar Nijar domin ganawa da ita da kuma tattauna matsalolinku masoyanta na ƙasar Nijar. Idan kin san kina da wata matsala a cikin gidan aurenki da ta shige miki duhu, kike buƙatar kuma ku gana da Hajiya Mira, to ki share hawayenki domin za ki gana da Hajiya Mira nesa ta zo muku kusa. Ku 'yan ƙasar Nijar, wannan dama ce a gare ku. Hajiya Mira za ta shigo ƙasar Nijar a ranar 30 ga watan April, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Shawwal. Don haka ga waɗanda suke ƙasar Nijar suke buƙatar gyaran jiki, kitso, makeup, salon, wankin ƙafa, lalle ko kuma siyan magungunan Hajiya Mira ko kuma ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Sannan ga waɗanda suke son koyon gyaran jiki ciki da waje ko makeup, wankin ƙafa, kitso, lalle, duka su ma za su iya tuntuɓar mu domin za mu koyar da su a kan farashi mai sauƙi. Za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi kamar haka. Don Allah idan kin san ba a ƙasar Nijar kike ba, kada ki mana magana ta wannan lambar. Lambobin su ne 08163923333, wato 081 63 92 33 33, 081 63 92 33 33.